A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ‘Yan uwa, karatu kashi na biyu a cikin littafin Maulana Profesa Ibrahim Makari mai suna Sha'iru Rasulillahi ilallazi tarahu fatakaluhu Alhabibal Mustafa. Wannan kamar da muka yi alkawari za mu rinƙa tsunto abubuwa a cikin wannan littafin mai amfani na Maulana Profesa Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa lafiya. Mun ɗauki wata nukuɗa a cikin littafin Iza Sara Khairun Nasi, inda Maulana Profesa Ibrahim Makari ya yi magana akan Shehu Ibrahim, inda yake cewa Shehu Ibrahim yana cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Idan manzon Allah ya yi tafiya, to ni Barhama saboda tsabagen biyayya ga manzon Allah ina bin bayan annabi ne. Duk inda annabi ya aje ƙafa, ya ɗaga ƙafa ya aje, nan nake ɗagawa, nan nake ajewa. Ma'ana ina bin sunnan annabi Muhammadu sau da ƙafa, bana saɓa sunna, bana saɓa ainihin umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shehu malami Profesa Ibrahim Makari, Allah ya saka mai da alkhairi. Hakikanin gaskiya a wannan zamanin yana ɗaya daga cikin mutane wanda suka yi ƙoƙari sosai musamman akan faila ta Shehu Ibrahim. Domin dukkan masu kumfan baki, masu ganin cewa Maulana Profesa Ibrahim Makari shi kamar bai damu da abin da ya shafi lamarin faila ba, to shi ne ya damu da abin, shi ne ya damu da lamarin faila. Domin kai kana ma faila hidima ne da bakinka, in ma hidimar kake faɗa kake a baki. Shi ko kaga lokaci ya ɓata ya gyara ya zauna ya yi ma faila hidima. Domin in ba wanda ya yi abin da ya fi nashi ba, to mu a wannan zamanin ba mu ga mutumin da ya zauna ya ma faila Shehu Ibrahim hidima, ya ma Shehu Ibrahim hidima kamar yadda Profesa Ibrahim Makari ya zauna a cikin wannan littafi ya ɗauko baitota na Shehu Ibrahim na cikin diwani ya feɗe su, ya yi bayani filla-filla ma'anan baitotan ga ainihin al'umma. Saboda haka ana maganin hidima, to lallai ilalla ba ma kowa ba ne ya ma Shehu Ibrahim hidima kamar yadda Profesa Ibrahim ya hidima a wannan zamanin. Masu ganin kamar shi mahajubi ne, to su ne mahajubai, domin aikin da ya ba Shehu Ibrahim wallahi su ba su yi ba. Maulana Profesa Ibrahim Makari ya ce sabilu salamin, ya kawo baitin Shehu Ibrahim, ya ce Shehu Ibrahim yana cewa sabilu salamin fiktifa'i siratihi huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fiktifa'i kawai a bibiyi siratihi hanyar Annabi Muhammadu. Ya ce Shehu Ibrahim ya ce hanyar zaman lafiya duk wani musulmi kai ya kauce wa hanyar Annabi, ya bi hanyar Annabi. Allahu akbar. Huwal babu, domin shi Annabi shine ƙofa lil maula da za ta kai ka zuwa ga Allah. Idan kana son ka je wajen Allah, to ka biyo Annabi, shine ƙofar. Walaysa siwahu, ba wani Annabi ba ne ƙofar, Annabi shine ƙofar, babu wata ƙofa wacce ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kun ji fa. Sai Maulana Professor Ibrahim Makari sai ya ƙara kawo wani baiti, sai yake cewa kamar haka, Shehu Ibrahim yana cewa falam aqfu gairal Mustafa lastu taliyan siwa zikirihi kufful malama mala'i. Falam aqfu, ba zan bibiya gairal Mustafa, wani wanda ba annabi ba. In dai ba annabi ba to ni ba zan bi shi ba, in ji Barhamu. Lastu taliyan, ba kuma zan karanta kowane littafi ba, siwa zikiri, face ambatan Allah shine Alƙur'ani. Wasu kuma suka ce siwa zikiri, ba zan karanta kowane abin karantawa face yaban manzon Allah. Kufful malama, ku kama zargina, mala'i masu zargina ku kame ni, ban da wani abu da ya wuce Alƙur'ani, ban da wani abu da ya wuce manzon Allah. Halid dinu, sai ya ce addini bai kasance ba gairu zikiri, face ambatan Allah. Wannan addinin ba komai ne a cikin shi ba illa ibada, karatun Alƙur'ani, ambatan Allah. Gairu zikiri, face Alƙur'ani. Wa sunnatin lati, bai kasance ba face Alƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah, anil Mustafa sahat, wanda ta inganta daga manzon Allah, in ji Barhamu. Sai ce fatilka dawa'i, wannan shine magani na. Fatilka dawa'i, duk da a wannan nuskan na ga ya zo fatilka bala'i, wannan shine bala'i na, amma fatilka dawa'i, wannan shine magani na. Qur'ani da hadisi in ban da lafiya su nake sha in warke, in ji Barhamu. Allahu akbar.
A nasba kilafin baina Ɗaha wa gairihi yarahu labibun gairu aini ama'i. A nasba kilafin, yanzu kana ganin za a iya jingina wani saɓani baina Ɗaha, tsakanin manzon Allah, wa gairihi, da waninsa? Za a iya irin a haɗa annabi da wani har ma a tsaya ana saɓani wai wa ya fi wani? A duk duniya in an ce za a yi haka, za a tsaya ana ma saɓani, ko arne ne ka ce ka nuna wani, ka nuna annabi, ka ce wa ya fi wani, zai tabbatar maka annabi ya fi wannan wanda aka haɗa shi da annabi. To shi ne Barhama yake tambaya, a nasba kilafin, kana ganin akwai wani saɓani da za a kafa baina Ɗaha, tsakanin manzon Allah, wa gairihi, da waninsa? Yarahu labibun, ai mai madaran hankali yana ganin wannan misalin gaira aini ama'i ba kuma ba ne illa ainihin makanta. Mutumin da zai iya ƙoƙarin haɗa ma manzon Allah da wani, to wannan misalin da mai ganin haka ba komai ba ne a tattare da shi face ainihin makanta. Har yanzu Maulana Profesa Ibrahim Makari sai ya ƙara kawo a baiti na gaba inda Shehu Ibrahim yake cewa a ya nasu ko a ya nasu kallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni addahar jadda bara'i. Yace a ya nasu, ya ku mutane, kallul hazala, ku bar kace da ce, ku bar surutu, ku bar tsegumi, ku bar munafunci, ku bar jayayya, ku bar ainihin ganin fifiko a bisa wani, ru'yatul fadl alal gairi. Sai ya ce waqfu Muhammadan, in ji Barhama ya ce kowa ya nufi annabi Muhammadu. Allahu akbar. Wannan fa ita ce koyarwar manzon Allah. Wannan fa ita ce koyarwar Shehu Ibrahim. Ku nufi annabi kawai, wa illa, in ba haka ba, in ji Barhamu, tarauni, za ku same ni, za ku ganni, addahara, tsawon zamani, jadda bara'i, zan tsananta bara'a, zan ce ba ni babu ku. Allahu akbar. To sai Maulana Professor Ibrahim Makari sai ce haka za kana hadisu Shaikhul Islam. Hakan nan ya kasance maganganun Shehu Ibrahim. Labaran Shehu Ibrahim ba abin da yake faɗa illa abu annabi, a so annabi. Anil inqiyadi, labaran Shehu Ibrahim shine yana so dukkan bayi su jawo, wal istislami, su miƙa wuya, li hakimiyyati shar'i, ga dukkan abin da shari'a ya hukunta. Waye hakimiyyatu shar'i? Shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waye hakimiyyatu shar'i? Shine manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda shine hakimin hakimai. To ku bar kowa ku tafi wajen hakimin hakimai, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tafi wurin da abin da shari'a ta hukunta. Allazi lam yastaklif Allahu insanan alal ardi, Allah bai bar wani mutum a bayan ƙasa ba, in ji Profesa Ibrahim Makari, illa li ibadatihi, Allah ya halicci dukkan ɗan adam sai dan ya bauta masa ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. An gane ko? Kuma bautan wafqa shar'ihi, daidai da yadda Allah ya ce a bauta mai. Maulana Profesa Ibrahim Makari ya ce Allah ya aje dukkan bayi, duk mutum da ka gan shi a duniya, Allah ya aje shi ne dan bauta, kuma bautan wafaqa shar'ihi, wanda ya dace da shari'ar addinin Allah, addinin manzon Allah. La hasabal hawa, ba a ce kowa ya bauta ma Allah da son zuciya ba, ba a ce kowa ya bauta ma Allah da son, a'a, yadda shari'a ta tsara haka annabi ya ce a yi. To shi ba Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yadda, haka yake bin annabi sau da ƙafa. A cikin lamarinsa babu wasa, wanda da ati babu jayayya a cikin lamarin, babu jayuwa zuwa ga wani abu wanda yake ba bin Allah ba. Wa iza kana al-kamalul insani, idan cikan mutum ya kasance ya cika yadda ya kamata, to balaga zarwatahu, nan ne zaka ga ya kai tsororuwan ainihin iyaka, kamar yadda Shehu Ibrahim ya kai tsororuwa a iyaka wurin bautan Allah. Tun yana maƙamul islami ya kai maƙamul imani, har ya kai maƙamul ihsani. Al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Barhama ya kai wannan makamin, in ji Maulana Professor Ibrahim Makari. Daga nan sai Maulana Professor Ibrahim Makari yake cewa to daga nan ne zaka ga wata sannama qimmatahu fi shaksi sayyidina al-habib. Daga nan ne zaka ga ainihin ya miƙu, ma'ana ya kai himmarsa da kuma ainihin tsololuwar darajar mutum takan kai har ta zama ba ta da abin nosuwa, shaksiyarsa ba ta da abin da take buƙata illa sayyidina al-habib, face shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allazi huwal babu, wanda shine ƙofa, alwahidu, Kaɗaitacciyar ƙofa li hadratul wahid al ahad, wacce in ka kama ta, ita kuma in ka shige ta za ta kai ka zuwa ga halaran Allah. To nan Barhama Abdul Zati ya je ya maƙale. Sai Maulana Professor Ibrahim Makari ya ci gaba da cewa, walizalika kanat hayatu Shaykil Islam, saboda haka ne rayuwar Shehul Islam Shehu Ibrahim ta kasance rayuwa ce tubiqal aslu li hayati sayyidina al-habib. An rufa ta, an ainihin kafa wannan rayuwa, an ainihin rufe wannan rayuwa, an tabbatar da wannan rayuwa a asali ga rayuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar Shehu gabaki ɗaya an rina ta ne, an halicce ta, an tabbatar da ita ce cikin soyayyar, cikin rayuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta li yaqula ala nahji sadati sufiya, har zaka ji Shehu Ibrahim yana magana a bisa hanya ta shugabanni na sufaye, fi ta'allufil arwa, ta yadda maganganun shi za ga suna haɗa zuciyoyin bayan Allah su so juna, wa tanasukhil lil arwa, da kuma haɗa ‘yan uwantaka da amanantaka tsakanin ruhin duniya gabaki ɗaya. Maganganun Shehu Ibrahim maganganu ne da suke haɗa shauƙi da soyayya da ainihin rayuka na al'umma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo baitin da Shehu Ibrahim yake cewa, walim la wa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Maulana Professor Ibrahim Makari ya ce, Shehu ya ce, walim la wa ainul yawma, ta yaya ainihi na yau ba zai kasance ba aini Muhammadin, shine ainihin Annabi Muhammadu, sara sirruhu, domin sirrin Annabi ya tafi fi haikali a jikina, wa ruwa'i, da kuma fuskata. Sai Maulana Professor Ibrahim Makari ya ce, wa haza sirrun jalilun, wannan sirri ne mai girma, min asraril mutaba'a, daga cikin asiran biyayya. Idan ka bi mutum yau da gobe, za a ga in baya nan ma, in aka kalle ka za a ce an gan shi. To irin wannan biyayya shi Ibrahim ya ma Annabi har yake cewa wali bala wa ainul yawma. Kuma in mun duba a zamanance ma, a soyayya ma irin na zamani na tsakanin budurwa da saurayi, za ka ga saurayi yakan iya cewa matar shi, ni da budurwar shi, ni da ke ai mun zama ɗaya. To wannan zaman ɗayan haƙiƙi ko majazi? Kaga majazi kenan. To idan har zaka iya faɗa wa budurwarka ni da ke mun zama ɗaya, to lallai irin wannan zaman ɗayan da kake mata, ko kuma a'a ka haɗu da wata masoyiya kana son ka aure ta, zaka kira ta a waya kana ce mata, wacce ni fa da ke yanzu mun riga mun zama ɗaya, kuma ta ji daɗi. Kuma a haƙiƙani ba ɗayan kuka zama ba, soyayya ce ta sa ka faɗa mata wannan magana. To irin wannan soyayyar da kake ma wannan baiwar Allah, irin soyayyar Shehu Ibrahim yake ma Annabi fiye da haka ma. Shi yasa ya ce wa walim la wa ainihi yawma aini Muhammadin, ainihin yau ɗin nan saboda ƙauna ma na zama Annabi Muhammadu, amma domin me? Sara sirruhu fi yayi kalewar riwa'i, saboda sirrin shi ya tafi a jikina da kuma fuskana. To shine Maulana Professor Ibrahim Makari ya ce, fal mutaba'atu, kaga wannan biyayyan ta ja'alu tabi'a, tana sanya wanda yake bi, ka annahu juz'un min al matbu'i, kai ka ce shi wani yanki ne daga abun bi. Wa idza kana wa in kana ajnabiyan, ko da ya kasance manisanci ne da abin da yake bi. Faqad kana radiyallahu ta'ala anhu, haƙiƙa Maulana Shehu Ibrahim ya kasance ya atani bi mutaba'atihi, yana kulawa da biyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhabib sallallahu alaihi wasallam, fil umuri al'adiyya, a cikin al'amura na al'ada yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin al'amura na ibada nan ma la yarmaquha illa hadasatil afrad, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amura na al'ada, sannan yana bin manzon Allah a cikin al'amura na ibada, bai kaucewa a hanyar sayyidina Rasulullahi. So haka ƴan uwa, abin da muka samu kenan na yau a cikin wannan littafi kashi na biyu, Sha'iru Rasulillahi ila allazi tarahu fatakaluhu alhabib al-Mustafa. To saboda haka, Maulana Professor Ibrahim Makari, Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.